Tun bayan rufe boda wacce mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi bayan ya ci mulki, mutane ba su yabi wannan rufe boda ba, sai 'yan kaɗan daga cikin mutane waɗanda suke ganin cewa hakan maslaha ne, domin kuwa ta dalilin rufe bodan ne za a magance matsalar tsaro, domin kuwa ana zargin duk makaman da ake amfani da su na ta'addanci ana shigo da su ne ta cikin waɗannan bodoji. Farfaɗo da noma tare da haɓaka tattalin arzikin Najeriya na ɗaya daga cikin manya-manyan manufofin da gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke yayata cewa suna daga cikin dalilan da suka sa ta rufe boda, domin kuwa barin bodar a buɗe zai ba wa hakan tangarɗa. To sai dai iya shekarun da waɗannan bodoji suka yi a rufe zuwa yanzu, wani sakamako hakan ya haifar? Shin an ci nasara ko kuwa ba a ci nasara ba? Hakan ya magance matsalolin da ake gudu ko kuwa a'a bai magance ba, sai ma rikito wasu matsalolin da ya yi? Duka waɗannan amsoshin suna cikin tattaunawar da manema labarai suka yi da wasu daga cikin al'ummar Najeriya, kama da kan 'yan kasuwa da mabambantan mutane, domin jin ra'ayoyinsu, wanda hakan ya biyo bayan buɗe boda da gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi a 'yan kwanakin nan, domin kuwa a shekaran jiya ne aka gudanar da bikin buɗe bodar Jibiya. Duk da kasancewar ma iya cewa murna ta koma ciki, domin kuwa mun samu wani rahoto cewa gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ce har yanzu bata ba da damar a ci gaba da shigo da shinkafa ba, duk da sun buɗe boda, to amma ba su ba da damar a ci gaba da shigo da shinkafa ba, wanda haka wasu suke ganin kamar ma ba a buɗe bodar ba, domin kuwa rufe boda babban matsalar da ya haifarwa mutane shine rashin samun wadataccen abinci wanda da yake shigowa cikin ƙasar, aka samu sassaucin rayuwa. Ta dalilin rufewa kuma ƙasa ta faɗa cikin tsadar abinci, tun daga shinkafa nan 'yar gida ɗin kullum tashi take yi. In shinkafar da ake shigo da ita daga waje ɗin duk tsadar da ta yi, to ita ma 'yar gida ɗin tana so ta kwatanta irin tsadar waccan. Ko da an shigo da ita ne ta hanyar da ta dace, ko da ta wacce aka shigo da ita ba ta hanyar da ta dace ba, to 'yan kasuwa waɗanda ke noma shinkafar gida suna ƙoƙari sai sun daidaita farashin ta da na waccan ɗin da aka shigo da ita. Hakan ne yasa ta tashi. To da wannan ne wasu suke ganin cewa rashin ba da damar a shigo da shinkafa zai sa 'yan kasuwa su ci gaba da gasawa 'yan ƙasa aya a hannu, domin kuwa za su ci gaba da tashin shinkafa ne yadda suka dama. Amma shigo da ita daga ƙasashen waje, hakan ya yawaita ya yawaita, zai zama an samu wadataccen abinci, haka ne zai sa dole su siya a farashi mai arha, musamman in suka ga waccan ta yi arha sosai. Idan ba su yi ba, to dole sai dai su haƙura ko kuma su tafi su kai wata ƙasar. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wannan zantawa da manema labarai suka yi da mutane ɗaya bayan ɗaya domin jin ra'ayoyinsu game da wannan buɗe boda, wani alfanu rufewar ya haifar, sannan wacce nasara buɗewar za ta bayar ga al'ummar Najeriya.
Hukumomin Najeriya sun amince da buɗe iyakokin Idiroko a jihar Ogun da Jibiya da ke jihar Katsina, sai kuma iyakar Kamba a Kebbi da kuma bodar Ikom a jihar Cross River. Yayin wani kware-kwaren bikin buɗe iyakar Jibiya a Katsina jiya Litinin, mutanen da ke yankin sun bayyana jin daɗinsu kasancewar harkokin kasuwanci zai farfaɗo a cewarsu. Alhaji Salisu OI Jibiya ya shaida min cewa bayan buɗe bodar, sai hukumomi suka bayyana musu irin abubuwan da aka amince su yi safararsu ta iyakokin.
Wala da aka kulle boda na shekara 3 a ban kai ka ce mun shekara 10, amma yanzu an buɗe mun boda na lami lahiya lau, an yi raha, an yi jin daɗi mai kyau wallahi.
Yanzu gashi a hukumance an buɗe bodojin nan, za ku ci gaba da harkokinku ne na kasuwanci kenan?
Eh, za mu ci gaba da Allah da dai a mace, duk da an mace dai a dai duk inda za a samu yan kuɗaɗen a so sun yarda mu shigo da wake mu biya duti, sun yarda mu shigo da abunan aya mu biya duti, sun yarda mu shigo da dabino mu biya duti. Kuma an ce ka so a tabba a zuwa a maka duti.
Amma shinkafa fa?
A shinkafa ba su ce shinkafa ba, ga sun ce kuskus, kana iya zuwa da abunan taliya, kana iya zuwa da makaroni, amma ban da shinkafa, ban da mai, kuma an hana kakka shigo da gwanjo.
Su hukumomin hana fasakorin ne suka faɗa muku haka yayin da suka buɗe?
Eh, suka ce ban da kaza, ban da kaza, ban da kaza.
Amma kamar wani alfanu ku kuka gani a ƙasa na rufe bodojin nan da kuke ku iyaka da kuke kan iyaka?
Ba wani amfani da aka yi gini.
Me yasa ka faɗa haka?
Abin da ya sanya to abin da ake zargi ana shigowa da su bindigogi ne, to ko ba dan ake shigowa da bindigogi nan ba. Mu dai nan boda Jibiya, billahi da jiba bindiga ba har sashe guda ba a taɓa kama wanda shi ba, cewa gashi nan zai tsallako ya shigo da shi.
A jihar Kebbi ma an buɗe iyakar Kamba. Al'ummar garin sun ce suna cikin farin ciki sosai kasancewar abin da suka daɗe suna jira ne ya faru. Yahuza Sahabi wani mazaunin garin Kamba ne.
Buɗe bodan nan shine alfano gare mu saboda zai kawo mana farashi mai sauƙi na kayan abinci da kuma kayan more rayuwa, saboda mu mutanen da ke rayuwa A yankunan iyakar ƙasa, gaskiya rufe boda ya taɓa mu matuƙa sosai ta hanyar tattalin arziki da sauransu.
Yaya rayuwa ta kasance lokacin da bodar take a rufe?
Lokacin da boda take rufe, gaskiya mu mutanen da ke rayuwa wanda yanki mun ga ƙalubale kala-kala. Saboda gaskiya abinci ma da muka saye da sauƙi, abinci ya hau, komi ya hau, saboda gaskiya mun shiga kunci na rayuwa sosai fiye da yadda ake tsammani. Musamman kuma bayan an rufe boda, aka so aka ce kuma 50 km to boda aka rufe muna gidajen mai, aka bar da basu wuce kwara uku ba. Mai sai yayi wahala, manoma suna cikin wahala, masu hawa babura suna cikin wahala, haka dai rayuwa ta kasance, abinci ya yi tsada, komi.
Hukumomin Najeriya dai sun sha faɗa cewa rufe iyakokin ya taimaka wajen bunƙasa harkokin masana'antun cikin gida da noma, musamman noman shinkafa. A ƙarshen 2020 ne dai shugaba Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin buɗe iyakokin ƙasar huɗu na kan tudu da suka haɗar da Seme da Ilela da Maigatari da kuma Mfon. Bayan shawarar da wani kwamiti na musamman da shugaban ƙasar ya kafa kan batun rufe iyakar, amma kafin nan sai da aka samu haɗin kai daga makwabtan ƙasashe kan matsalolin da suka sa aka rufe iyakokin tun da farko. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Iyakokin na tudu da suka ƙunshi Jibiya da ke jihar Katsina da Kamba da ke jihar Kebbi cika umarni ne na shugaba Muhammadu Buhari. Sauran iyakokin ƙasar da aka buɗe, a sanarwar da hukumar kwastam ta fitar a ranar Juma'a da yammaci, ta ce shugaba Buhari ya amince da a buɗe bodar Idiroko da ke jihar Ogun da kuma bodar Ikom ta jihar Cross River. Sai dai Dr. Ahmad Adamu, masanin tattalin arziki na jami'ar Nile University da ke Abuja, ya shaida wa DW Hausa cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Babu ɗaya da aka cimma nasara. In harkan tsaro ne, sai taɓarɓarewa ma yayi, tunda irin kashe-kashen da ake yi da ta'addancin da ake da sace mutane da ake yi, musamman ma a wasu wuraren bodojin da aka rurrufe. Idan aka yi magana kuma haraji da mutane ba sa biya ta boda. So kaga ai ɗan kaɗan ɗin ma da ake ansa, an riga an yi asaran shi na wannan shekarun. Kuma ma wanda suke guje ma shi biyan harajin dai suna ta shigowa da kaya ta hanyar da suke bi kuma ba tare da sun biya harajin ba. So kaga wannan ba a cimma wannan burin ba. Sannan kuma irin arahan abinci, shin kulle boda ɗin ta kawo arahan abinci a Najeriya? Musamman ma shinkafa da ake magana. Kowa ya san yadda shinkafa farashin ta ya hau sama, wanda yanzu talaka ma shinkafa ma ta fi ƙarfin shi. Ga tarin abinci amma talaka ba zai iya sayan shi ba, to me amfanin tarin abincin?
Duk da cewa buɗe iyakokin na cikin muhimman matakan da 'yan Najeriya suka jima suna dako, ganin yadda suke zargin lamarin ya haddasa musu tsadar rayuwa. Mafi yawan mutane na sukar lamirin matakin da ake alakantawa da gabatowar kakar zaɓe domin sanya wa 'yan Najeriya marawa jam'iyya mai mulki baya. Ga dai abin da wasu suka shaida wa DW Hausa.
Da ana sayan babbar taliya ba ta wuce naira 130, 150, amma yau an waye gari taliyar nan da ake saida 130, 150 ta koma 300 har da wani abu. Katsina mun sani lokacin buhun shinkafa gaba ɗaya bai wuce naira 15,000 ba. In yayi gudun tsiya ya kai 16,000, amma an waye gari ana sai da buhun shinkafa naira 25,000. Mu dai cikin shekara 7 ɗin nan, tsakanin ga Allah, rihe boda ba ta yi wani amfani ba.
Ai wannan shine abin da ake cewa an yi ba a yi ba, wai an kulle gida da ɓarawo. Ni dai a ra'ayina bana goyon bayan wannan buɗe boda da aka yi. Matuƙar magana da aka faɗa ta farko cewa tana ake shigowa daga makamai a ƙasar nan, matuƙar ta tabbata haka ne, to batun buɗe boda ma bata taso ba, saboda tsaro bai inganta ba a ƙasar nan ta yadda za a ce za a buɗe boda.
Ai an buɗe ne kawai mutane su samu damar siyo kaya, sannan kuma a bi su a ƙwarƙwace, saboda an ga zaɓe ya taho, lokacin kamfen ne, to bara a buɗe mana boda mu samu mu shigo da abinci a ba ƙwaƙwace, kuma mu ɗan samu ɗan mammaro, sannan a zo a ce za a yi zaɓe mu manta kenan. Bayan bare kenan. Sai mu ce dai Allah saka mana kawai wannan mulkin da aka yi, an riga an cuce mu.
A shekara ta 2019, lokacin da gwamnatin Najeriya ta fara sanar da rufe iyakokin tudu na ƙasar, ta ce ta ɗauki matakin ne domin dakatar da harkar fasakwauri da zumar ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar, musamman ba Najeriya damar noma shinkafar da za ta ci. To amma jim kaɗan farashin shinkafar da sauran kayan abinci ya yi tashin goron zabin da ya zarta a ƙarfin aljihun talakawan ƙasar. To shin ko a yanzu da gwamnatin Buhari ta sake buɗe iyakokin, farashin abincin zai yi sauƙi? Ga amsar da Dr. Ahmad Adamu ya baiwa DW Hausa.
To za mu iya cewa abubuwa za su ƙara sauƙi Abincin ma zai ƙara sauƙi saboda za a shigo da wasu kalan abinci ƙila masu araha kuma mafi inganci, ko kuma a ƙara yawan samar da shi. Idan yawan samar da kayayyaki ko abinci yayi yawa, zai sa farashin shi yayi ƙasa. Inda da an riga an saba farashi can sama, to ko da zai sauko, ba zai sauko wanda za a koma yanda ake a da ba. To wannan shine babban illar da ita kulle bodan nan ta yi, saboda shi farashi da ba a so yanda za a kare sama, saboda dawowan shi ƙasa yana da wahala. To ba wai sai an hana shigowa da abincin ƙasan waje ba ne ba sannan wai na gida zai samu albarka. A'a, ba haka ba ne. Akwai matakan da za mu iya ɗauka mu kawo kasuwa ga abubuwan da muke samar da su a cikin gida Najeriya.
Kafin dai sanarwar da hukumar kwastam ta fitar a baya-bayan nan mai ɗauke da sa hannun mataimakin kwantrolan kwastam AE Edohe a watan Disamba shekara ta 2020 ma, gwamnatin Najeriya ta buɗe iyakokin Mfun da Mai Gatari da Seme da Illela. Sai dai kuma har yanzu akwai waɗansu iyakokin tudu irin su Kwangwalam a jihar Katsina da jama'a ke ci gaba da muradin ganin gwamnatin ta buɗe su domin gina sabuwar rayuwa.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya mana gamdakatar, ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya, mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.